Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 20. A can waje kuwa sai da su Aisha suka shirya kansu tsaf, sannan MC ya ce ma DJ ya sakar musu waƙar shigowa da amarya. DJ kuwa ya san waƙar da suka yi so suna so, sannan suka fara shigowa a hankali suna ɗan bin waƙan haɗe da rawan da ya yi matching song ɗin sosai. Aisha ce a sahun farko, sai Rahama a gefenta, su Bilu kuma suna bayan su, wasu kuma suna bayan amarya da ango, ma'ana sun sanya su a tsakiya kenan. Tunda suka shigo hall ɗin, gaba ɗaya kallo ya koma kansu. Gaba ɗaya lace ɗin suka yi anko sea green, har head ɗin ma sea green ɗin. Sai ɗinki kawai da ya bambanta. Su Aisha an sha make up sosai, dan idan ka kalle ta zai yi wuya ka gane ta saboda tsabar kyau da ta yi. Nun ne ya fara gane ta, aiko ya ware ido sosai yana kallon ta, sai ga almost gaba ɗayan su ma student ɗinsa ne. To me ya kawo su nan kuma? Bai samu amsar tambayar ba sai da ya ga amarya ita ma ya ga student ɗinsu ce. Nan take ya saki murmushi yana faɗin, "No wonder. Bobby, ka san yaran can gaba ɗaya student ɗinmu ne, amaryar ma ai nursing take yi, na gane ta, ayatu take." Bobby da gaba ɗaya hankalin shi ke kan wayan shi, dan dagowa ya a hankali yana kallon su, and idanun shi ba su faɗa ko ina ba sai kan Lamido da ke tikar rawanta hankali kwance, tana smiling, da gani tana enjoying abinta. Wani irin haushi ya ji ya turnuƙe shi, bai san me yasa these days yake yawan haɗuwa da ita ba. Ya tsani ganin ta wallahi, saboda duk ya sauke idon shi akan ta yana sa shi tunowa da abubuwan da ya faru da su a baya. Abun takaicin kuma duk yanda ya so ɗauke idon shi kansu kasawa yayi, har suka raka bride and groom ɗin suka zauna, sannan suka yi dividing kansu into two, wasu suka tsaya side ɗin amarya, wasu suka tsaya side ɗin ango, suna ci gaba da rawansu. Gaba ɗaya hankalin kowa na hall ɗin na wurin su, don ba ƙaramin burgewa suka yi ba. Ɗaya bayan ɗaya suka yi fitowa, kowace ta taka tana ta taka, mutane suke ta fara zuwa suna musu liƙi, abin dai wanda ya gani. Da Tababi kuwa haushi ne cike da zuciyar shi, yana mamakin yadda iyayen yaran nan suka bari suka fito biki haka gansansan da su, ko mayafi babu. Sai da suka gama rawarsu sannan suka zauna, nan kuma MC ya fara koɗa su yana yaban irin rawar da suka yi. Har zuwa yanzu ba su hangi su Momi ba. Bayan amarya da ango sun fito fili aka kira maman ango, sannan ya gansu sun fito suna ma bride da groom ruwan kuɗi. Har su Mimi da suke ƙanana suna haɗa ido da Momi ta yi musu alamar su zo da hannunta. Ba musu suka miƙe zuwa inda suke. Shi dai Bobi fuskar na a ɗaure kamar wanda aka aiko mu saƙon mutuwa. Suna zuwa Momi ta zaro bundle na 500 daga jakanta ta miƙa musu wai su yi liƙi da shi. Bobi ya ɗan ɗauke kanshi tare da zaro waɗanda ya fito da su daga aljihun shi, ya shiga liƙa ma amarya da ango. Shi ma Nur ya zaro nashi ya fara liƙin. Bayan sun gama, ango ya miƙa musu hannu suka gaisa tare da congratulating ɗin shi. Suka bar wurin. Amarya dai kan tana ƙasa tana mamakin a ina mijinta ya san provost da proprietor ɗinsu. Su Aisha kuwa suna zaune inda aka tanadar musu, don haka ba wanda ya lura da su a cikinsu. Biki yayi biki, yayin da waɗanda ke cikin bag ɗinta ke ta vibrating alaman ana kira, ita kuma da gayya take ɗauka don ta san prof ke kira, ita kuma fushi take yi da shi. Sai da ta ga ba daina kira zai yi ba ta koma can bayan hall ɗin inda da ba hayaniya sosai ta samu seat ta zauna, sannan ta zaro wayan daga bag ɗinta tare da sliding ta kai kunne. Ta wani cuno baki ta ki cewa komai kamar yana ganin ta. A hankali a hankali ta ji ya ce, "Baby girl, fushi kike yi ko?" Sai da ta murguɗa masa baki sannan ta ce, "Ni dai na daina kula kai." Ce, "Subhanallahi baby, idan kin daina kula ni ya zan yi? Kina so ki yi kisan kai ko?" Sake murguɗa bakin ta yi ta ce, "To ba kai ne ba cewa fa kai ba za ka zo in ganka ba?" Ya ce, "Wallahi ni kaina ina son ganin ki baby girl, amma ba a wurin biki ba. Haka nan sai in kama biyo ki wurin biki? Ni ba ƙaramin yaro ba." Ta wani tala baki kamar za ta sa kuka ta ce, "Haka ma kace ko? To wallahi idan baka zo yanzu ba, ba ƙara gani na sai mun gama clinical posting." Da sauri ware idanu sosai ya ce, "Subhanallahi baby, how could you do this, please? Ai abun bai kai haka nan ba, gani nan tahowa yanzu nan, ba zan shigo ciki ba, zan kira ki ki fito, kin ji?" Nan da nan ta saki ƙasaitaccen murmushi har dimple ɗinta suka lotsa ta ce, "That's my baby boy, ina nan ina jiran ka, please and don't keep me waiting." Yana murmushi shi ma ya ce, "Wane ni? I am coming right away insha Allah." Ta ce, "Okay, bye, sai ka zo." Shi ma ya ce mata bye, sannan suka ajiye waya. Ta miƙe daga gurin tana ƙoƙarin mai da nata wayan cikin aljaka. Idan ta ya sauka akan shi, ya wani hakimce kan seat yana kallon ta with his big ears.
Gaban da ta ji ya faɗi, tana saurin kawar da kan nata tana salati. Me ya kawo wannan mutumin nan wurin kuma, fi sabilillahi? Sake ɗagowa ta yi, still ta ga idanun shi a kanta, yana mata wannan kallon da ke sa ta natsuwa ko bata yi niyya ba. Sunkuyar da kanta ta yi, ta haɗiye wani yawu da ta ji ya cika mata baki, sannan ta juya a hankali ta bar wurin. Fatan ta Allah ya sa bai ji abin da take faɗa ba, ko wani irin asiri yake ma idanun shi oho. Bata san ko kowa yana jin wani abu idan sun haɗa idanu ba, amma ita dai Allah ya gani, tsoron shi ma take ji. Ta tabbata ba ƙaramin mara imani ba ne, don ko a fuska bai yi mata ruwan mutanen ƙwarai ba. Uwa uwa uba kuma gashi Inyamuri. Duk duniya a ganinta ba a zalumin kabila kamar Inyamurai, shi yasa sam ba ta son tana haɗa harka da shi, dan a cewarta da ƙyar idan baya ɗaya daga cikin masu assasa yaƙin Biyafara. Shi ma nashi ɓangaren kallonta kawai yake, yana mamakin gangancin da yasa iyayenta suka turo ta karatu wani gari bayan sun san halinta. Duk maganar da ta yi a kunnen ta yi su, ya kuma tabbatar da cewa bayan sangarta da ke damunta har da rashin tarbiyya ma. Idan ba haka ba, why za ta rinka behaving haka? Yanzu dubi yadda ta taho biki, ko mayafi babu, sannan ta fito da gashi waje, ga kayan jikinta sun matse ta saboda tsabar rashin sanin darajar kai. Ya saki wani haɗaɗɗen tsaki, shi bai san dalilin da wasu matan ke neman mai da kansu wawaye ba. Wallahi shi san ba zai iya auren mace mai irin halinta ba, macen da bata ajiye komai ba sai shege shagwaba da rawar kai. Ai yana ga idan ya auri mai irin halinta, kilan kullum sai yayi mata ɗan iskan duka saboda kular da shi da za ta riƙa yi. Tsakin da ya saki ne ya dawo da hankalin Nur da ke ta faman danna wayan shi kan shi ƙasa. Ya ce, "Hope lafiya kake sakin wannan tsakin haka?" Harara ya watsa mishi mai kyau ba tare da yayi magana ba, kawai haushin kowa ma yake ji yana ji, and he don't know why. Nur da ya dago da ya ga kallon da ya yi mishi, sai ya ci gaba da abin da yake cikin wayan shi yana faɗin, "Easy dot, ai ba ni na kashe zoman ba, and ko rataya ma ba wanda ya bani." Wani hararar Bobi ya sake maka mishi, duk ya ji zaman wurin ma ya gundure shi. Miƙewa ya zuwa wurin da ya hango Momi, ya samu ya lallaba ta, wai yana so ya je gida ya huta saboda zai fita aiki da safe gobe. Bata hana shi ba, ta ce su ma sun kusa tahowa gidan. Yana barin wurin kai tsaye ya wuce waje, dan ko saƙon ɗaya bai son ƙara nan ciki, dan wani irin haushi yake ji from nowhere. Text ya tura Muniru ya ce ya fito su tafi, sannan ya ƙarasa jikin motar nashi ya jingina da shi. Har bayan 20 minutes Nur bai fito ba, ran Bobi duk ya gama ɓaci na barin shi da yayi a tsaye, 'cause key yana hannun shi balle ya buɗe mota ya shiga. Yana ƙoƙarin sake dialing number ɗin shi, wani mota ya parking kusa da su. Bai san me yasa a kallon farko da ya yi wa motar ya gane ta ba. It was the same car da suka shiga ita da mutumin da yake da tabbacin saurayinta ne ranar da suka yi reporting a hospital ɗin shi. Wani tsakin ya ƙara saki yana jin haushin Nur for not coming out har wannan mutumin ya zo ya same shi a wurin. Yayi kamar zai koma cikin hall ɗin, idanun shi suka hango mishi ita ta fito daga ciki, ana tafiya kamar ba za a taka ƙasa ba. Fuskar nan ɗauke da murmushin da ke sa dimple ɗinta fitowa sosai, dan yana iya gano su daga nan inda yake tsaye. Da yake inda yake babu haske sosai, har ta ƙaraso wurin bata lura da shi ba, kuma bai san dalilin da yasa ya kasa ɗauke idon shi akan ta ba, duk kuwa da yanda ya so yin haka. As usual, tana ƙarasowa ya buɗe mata mota ta shiga, sannan shi ma ya shiga ya rufe ƙofa. Bobby ya rintsa ido yana jin wani zafi sosai a jikin shi. Shi bai san wannan masifa ba da babu dama ya ga yarinyar nan sai ran shi ya ɓaci, kuma duk laifin Nur ne, dan da ya fito sun wuce tun ɗazu. Ya san babu yadda za a yi ya ga wannan kayan takaicin. Gaba ɗaya ya ji yana jin haushin su, daga ita har saurayin nata. Wai babban mutum da shi ya rasa inda zai ƙare sai akan wannan fitsararriyar yarinyar sangartacciya ba da bata ajiye komai ba sai ɗan banzan shagwaba. Ganin time na sake ƙurewa, Nur bai fito ba, ya danna mishi kira. Yana ɗauka ya ce, "Malam, you shall have told me if you are not going to leave now. Ba wai ka shanya ni waje ina ta faman jiran ka ba." Da sauri Nur ya miƙe daga inda yake zaune ya ce, "Wai kana nufin kana waje?" Tsaki kawai Bobi ya saki tare da kashe wayar shi. Shi kuma Nur fitowa ya yi dan sam bai lura da message da ya tura mishi ba. Yana karasowa ya buɗe mota suka shiga, sannan ya reverse suka fita daga wurin. Fuskar nan na Bobi a ɗinke tsaf kamar wanda bai san me ake nufi da dariya ba. A ɓangaren Lovebirds kuwa, musayar kallo aka shiga yi bayan an shiga motar, sai daga baya Prof ya yi breaking silence ɗin da faɗin, "Baby girl, kin yi more than kyau. I don't know to put it, but you look extraordinary gorgeous." Murmushi jin daɗi ta saki tana juya ido, don ba ƙaramin daɗin compliment ɗin ta ji ba, shi yasa ma ta dage mishi ya zo don ba Ba za ta so ta yi asaran duk wannan kwalliyar a banza ba tare da ya gani ba. Sai kuma a ɗan haɗa rai ya ce, "Amma baby, haka kike yawo ko veil babu a jikinki? Look at yanda kika fito da gashinki, kowa yana kallo. This is not fair mana." Murmushi ta ƙara saki kafin ta ce, "Baby, baby, saboda biki ne fa." Ya ce, "Next time ko bikin wa ake, bana son in ƙara ganin ki a haka, bana so." Hannu ta kai ta yi saluting ɗin shi, still tana smiling ta ce, "Yes sir, your wish is my command." Dariya ya saki yasa saboda yanda ta yi ita ma ta taya shi dariya. Bayan sun gama dariya kuma sai hira ya barke a tsakanin su, labari suke sha sosai don har mance da wajen biki suke. Tana ta buga love abinta. Yana faɗa mata zai yi tafiya zuwa Malaysia gobe, ta ɗinke fuskanta tsaf kamar ba ita ke dariya while ago ba. Shi ma nashi fuskan ya mararece mata ya ce, "Baby, ba fa daɗewa zan yi ba, and believe me, kullum za mu kasance tare a waya." A taƙaice ta ce da shi, "How many days?" Shiru yayi yana kallon ta kafin a hankali ya ce, "4 weeks." Ganin za ta fara mishi kuka yayi saurin matsawa kusa da ita yana cewa, "Come on baby, kar ki min kuka please. Ni fa ba a san raina ba ne ba, ya zama dole ne shi yasa zan je, but Allah kaɗai ya san how I'm going to miss you." Goge hawayenta ta yi tana turo baki ta ce, "Kuma shine baka faɗa min da wuri ba?" Ya ce, "I'm sorry, kukan nan ni bana so, amma I'm sorry, kin ji ko? Pardon me manners, pardon my manners." Sake turo baki ta yi, wannan karan har da ɗan murguɗa mishi, ta ce, "Kuma na daina kula ka." Ya saki murmushi ya ce, "Ki ci gaba da murguɗa min bakin nan baby, duk abin da ya biyo baya don't blame me, don't blame me." Sake turo baki ta yi tana tale shi kamar za ta sa wani kukan. Yayi saurin dakatar da ita da faɗin, Okay, yi haƙuri, da wasa nake, I'm sorry, okay." To cut it short, Aisha daga nan ko cikin hall ɗin bata koma ba. Bayan sun gama hiransu ta kira Bili a waya ta fito suka tafi. As usual ya yi musu take away na kayan kwaɗayi, sannan ya yi dropping nasu a hostel. Dr. Bobby kuwa Nur na ajiye shi a gida ya shige ciki, ko sallama bai tsaya sun yi ba da shi ba. Kawai gaba ɗaya jin shi yake wani iri, shi ba mai lafiya ba kuma shi ba mara lafiya ba. Wanka kawai ya sake yi ya kwanta, amma duk ƙoƙarin shi na ganin yayi baccin abin gagaran shi yayi, har su momi duka suka dawo bai rintsa ba. Yana jin su ya ki fitowa, ya san su ma sun yi tunanin bacci yake yi, shi yasa ba su neme shi ba. Kuma baccin kirikiri ya ce ba zai ɗauke shi ba, har dare ya raba bai samu bacci ba. Haka yi ta juyi kan gado yana faman tunanin abin da san bai shafe shi ba. Sai can wajen 3 baccin ya lallaɓo ya gaba da shi. Rashin samun bacci da wuri yasa ya makara sallah asuba, don time ɗin da ya tashi an idar da sallah, sai a gida ya nashi. Sannan ya sake kwanciya, amma still baccin bai ɗauke shi ba ta daɗin rai ba, sai da ya gama ja masa aji. A can cikin baccin ringing ɗin wayar shi ya tashe shi. A fusace ya kai hannu ya ɗauko wayan ya yi sliding ya kai kunnen shi, ko sunan mai kiran bai tsaya dubawa ba. Daga can ɓangaren Raihan ta ce, "Uncle Bobby." Ya rintsa ido yana jin wani irin haushin ta na lulluɓe shi. Yanzu dama duk uban kiran nan da ake jera mishi wannan yarinyar ce. Yana ƙoƙarin kashe wayar shi dan ya san yana buɗe baki maganan zai faɗa mata mara daɗi. Ya ji ta sake cewa, "Uncle Bobby, ka yi haƙuri please, na kasa haƙura ne. Jiya Mommy ke ce min ka je wurin dinner kuma har ka tafi ban ƙaraso ba. A wurin make up ne aka ɓata min lokaci, amma na so haɗuwa da kai sosai." Shiru ya sake yana jin kamar ya kai hannu ya kwaɗa mata mari cikin waya. He is just trying to control his temper saboda idan ta kai shi bango ba za ta ji da daɗi ba. Jin shiru bai dai still bai ce komai ba. Ta ce, "Uncle Bobby." Bata ƙarasa ba ya katse ta da faɗin, "Ke, hold it please. How dare you call me at this time of the day? Are you insane? Baki san safiya bane ko baki san imagine be sleeping, I might be sleeping ba?" Kwantar da muryarta ta yi sosai ta ce, "Ka yi haƙuri dan Allah, na ga 8 ya wuce, so I thought kana hospital. I'm sorry." Tsaki ya saki bayan ya duba wall clock ɗin da ɗakin nashi ya ga it is 8:36. Don haka ya kashe wayan kawai tare da jan duvet ya lulluɓe har kanshi da shi. Kawai shi dai gashi nan ne, amma sam daɗin jikin shi bai jin daɗin jikin shi at all. Wani irin weakness yake ji all over him, ga kuma zuciyar shi da bai mishi daɗi shi ma. Haka nan ta kama kiran shi da sassafen nan. Allah Allah, sai ka ce ba ta da aikin yi. Shi kuma yake bai taɓa ganin mayyar mace kamar Raihan ba, a ce mace kamar cingam, duk wulakancin da yake mata har yanzu ta ƙi rabuwa da shi. Haka ya ci gaba da juyi akan gado, shi bai koma bacci ba kuma shi bai tashi ba yayi abin da ya kamace shi ba. Daga ƙarshe dai da ƙyar ya iya miƙewa ya sa sport wear ɗin shi ya shiga gym, ko zai daina tunanin abin da bai kamace shi ba.
Ƙarfe 3 dot ya yi wa Aisha a Freedom Specialized Hospital. Yau ko jiran bus bata tsaya yi ba, Bestie ya kawo ta saboda tana so ta wanke laifinta na jiya, shi yasa ta fito as early as possible. Tana shiga ward ɗin ta ci karo da in charge na gaba ɗaya maternity matron Salamatu, sai midwife da ta riƙe mata aiki ranar da ta je biki, sai kuma wasu staff guda biyu da take ganin su a clinic ward, sai kuma Alhaji Dr. Bobby da ke tsaye hannayen shi zube a aljihu yana sauraron su. Wani irin dum ta ji gabanta ya faɗi don ta san taron ba na lafiya ba ne. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.